Su sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zango na rana da muke gabatarwa da shirye-shirye kai tsaye daga nan gida mai lamba 35 Lamido Road da ke Nasarawa GRA, Kano Dabo, Najeriya. To, fatan kowa ya wuni lafiya, kuma fatan ana cikin shagulgulin sallah lafiya. To, duba da yanayi na lokaci, lokaci ne da ya kamata a ce mun gabatar muku da shirin da za mu gabatar na fasahar zamani. Ga bakin sun hallara kuma sun shiga cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu kai tsaye, zan sada ku da su inda za su fara gabatar da shirin kai tsaye. To.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri kenan na fasahar zamani, wanda kamar muka ta gabatarwa cewa ni Muhammad Kamil Yakubu Ibrahim zan gabatar da shirin fasahar zamani kenan daga nan Sharhi Radio, fitilar zamani kenan, da take yada shirye-shiryenta a www.sharhi.com.ng. Kamar yadda muka ta sanarwa cewa wannan shiri yau insha Allahu za mu tattauna ne akan kasuwanci na crypto tare da babban injiniyan mu, wato Injiniya Abdul Basiru Rabi'u kenan, wanda za mu kasance cikin yardar Allah a wannan shiri na fasahar zamani kenan. Manufar shiri na fasahar zamani mu wayar da al'ummar mu ta Hausawa masu jin harshen Hausa ita kanta wato zamani kenan na kwamfuta, ko in ce ilimi na na'ura mai ƙwaƙwalwa, da yanayin yadda za a rinka dogaro da kawuna, shine manufar fasahar zamani. To injiniya, da fatan za a masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To.
Barkanmu da wannan lokaci. Ina ma kowa fatan alheri. Ina fatan kowa ya yi sallah lafiya.
To, masha Allah. To injiniya, a matsayin ka na babban injiniya, muna so kai mana takaitaccen bayani shi kansa me wai wannan crypto din.
Alhamdulillahi, masha Allahu. So tari mukan iya samun tambayoyi wasu daga, kamar in ce maka, reality ba offline ba, online and online. Kuma kullum a yadda muke gaya mutane me ma currency din gaba ɗaya. Idan aka ɗauki kalma ta cryptocurrency, wata kalma ce wadda take a dunkule, wadda za ka iya ka fahimce ta a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Yanzu kamar da ake gaya mutane currency, currency yana nufin dai wani kamar a ce ma wasu kuɗi da kake kashewa. Kamar yanzu kuɗin mu na Najeriya currency ne, kuɗin Germany currency ne, kuɗin America currency ne, kuɗin irin duk ƙasashe da ka sani su currency ne. To an haɗe ba an ce ma cryptocurrency, to wannan currency ne ya ga za ka iya ka amfani da kuɗin wannan ƙasa, ka yi amfani da shi a wannan ƙasa, ka yi amfani da shi a wannan ƙasa. Sai aka canja shi a zamanance yanzu, sai aka maida mana shi yanzu Za ka iya zuwa ka siyi cryptocurrency da kuɗin ƙasarka, ta yadda za ka iya canja shi zuwa kowanne irin currency na wata ƙasa. Misali, yanzu zan maka amfani da USDT. USDT ana nufin dollar, normal dollar ne na siyayya a harkar crypto.